Manya-manyan ni'imomi guda uku. Sai ce to fazkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Kullum ɗan adam ana so ya dinga tuna abin da Allah ya masa. Allah ya yi ka, ya baka lafiya, ya baka lafiyar jiki, wanda lafiyar jikin nan kowace gaba a jikinka akwai likitanta. Zaka je ka tara wani yana ciwon ido, wani yana ciwon kunne, wani yana ciwon haƙori, wani yana ciwon abin nan hantarsa ce take ciwo, wani ƙodarsa ce take ciwo, wani zuciyarsa ce take ciwo, wani kayan cikinsa ne ma suke ciwo, wani wato ƙasusuwansa ne suke ciwo, wani ɓargonsa ne yake ciwo, wani ciwonsa mai warkewa ne, wani ciwonsa ba mai warkewa ba ne. Cututtuka ga sunan iri-iri. Allah ya tsare kai, baka lafiya, ka shaƙi iska wato majanan, free of charge, baka biyan iskar da kake shaƙa, baka biyan ruwan da kake sha, baka biyan inuwar da kake shiga. Duk wannan ni'imomi ne da Allah ya maka. Sannan Allah ya maka yatsu, jibe da kake mammatsa suka jujjuya su, baka aiki da fetur, baka aiki da gas, baka aiki da kananzir, kawai kana aiki ne da ruwa da tuwo da miya. So da haka da ka ci ka koyi sai kai kana ta jujjuyawa. Wannan ni'imomi da Allah ya maka akan kanka, da ni'imomi da Allah ya maka na wajenka waɗanda kake amfanuwa da su, da ƙasar da kake takawa ba ta yi nauyin da za ta ka taka ta ta burma ba, ba ta kuma yi taurin da za ka taka ta ka ji tsandaurin ya yawa ba. Allah ya maka ita matsakaiciya. Sannan ka duba yadda Allah ta'ala ya wato samun maka da kayayyakin buƙata, abinci ne, abin sha ne, abin sutura ne, abin yin magani ne. Duk ga itatuwa nan Allah ya su daban-daban, ya zuba sirrika na magani a cikinsu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai je ya karatu. Ya zuba nau'ukan abinci a cikin tsirrai, a cikin itatuwa, a cikin wato abin tsiro, ga sunan iri-iri da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Ga kifaye nan a ruwa, ga dabbobin da ake ci, ga dabbobin da ake sarrafa, ga masu ɗaukar maka kaya. Duk waɗannan ni'imomi ya ce fazkuru ala Allah wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Kada ku yi barna a ban ƙasa. Barna da aikata laifi, ita kalmar barna wato ta haɗa duk abin da bai dace ba wanda zai cutar da kai ko ya cutar da waninka ko ya ɓata alaƙarka da Allah, shine barna. Da haka shirka barna ce, zalunci barna ne, cin haƙƙin jama'a barna ne, kashe-kashe